Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suhaila ta fito ta samu Zara da ƙawarta Khadija suna hira. Bata kula su ba ta wuce ɗakin Safwan ta same shi yana karatun wata jarida. Ta gaishe shi ta ce, "Ka yi haƙuri na katse maka karatunka." "Babu komai, ina ganin ma mu je farfajiyar gidan domin na jima ban fita ba." Suhaila ta miƙe, Safwan ya hau kekensa ta tuƙa shi suka fito falo suka wuce su Zara suka bi su da kallo don sun ba su sha'awa. Suhailat da Safwan sun dace sosai kasantuwar dukkansu Allah ya musu zubi mai kyau. Da yake sun samu kwanciyar hankali, hasken fatarsu ya ƙara fitowa da sheƙi. Sun yi ƙiba tamkar suna gaban iyayensu. Wannan dalilin ke ƙara Zara haushi ganin Ammi tana kula da su sosai. Ammi kuwa tana matuƙar son Bilal ya auri Suhailat, sai dai tana duba tsananin shaƙuwarta da Safwan, har take ganin kamar Safwan yana riƙon soyayyar Suhailat ne. Sun fita wurin lambun gidan suka zauna suna hira. Da yawa hirar tasu ta gida ne da irin kewar da suka yi na iyayensu. Suna yi suna raha suna dariya cikin kwanciyar hankali kamar ba su ba. Bilal ya dawo ya shiga ya samu su Ammi a falo. Khadija na ganin sa ta shiga washe baki tana gaishe shi. Ko ta kanta bai bai jefa wa Ammi tambayar ina su Suhailat. Ammi ta bashi amsa da suna lambu. Bai kuma cewa komai ba ya fice ya same suna ta kwasar dariya. Bilal ya tsaya yana kallon su cike da mamaki ya ce a ransa, "Dama yarinyar nan tana dariya haka?" Ya girgiza kai ya isa gurin da sallama, ran shi ba daɗi yanda ya ga Safwan yana mata murmushi. Ya ja kujera ya zauna suka amsa mishi sallama. Safwan ya ce, "Ɗan uwa, ashe ka dawo." "In yanzu na dawo na tambaye ku, Ammi ta ce kuna nan." "Ni wallahi na jima ban fito ba, shine na ce Suhaila ta zo mu yi hira a nan." "Hakan ya yi kyau, madam ba magana ne?" Bilal ya ƙare maganar yana duban Suhailat. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta gaishe shi fuska ba yabo ba fallasa. Da annurin da ke kan fuskarta ya gushe. Ya mai da kallonsa ga Safwan suka ci gaba da hira. Suhailat kuwa ji ta yi ta takura a kun. Ta yi shiru bata shiga hirar ba. Hakan da ta yi matuƙar faranta ran Safwan. Shi kuma Bilal ya ji haushin shirin nata. Suhailat ta miƙe ta ce za ta shiga ciki saboda magariba ta kawo jiki. Haka suka miƙe duka, Bilal ya tuƙa Safwan zuwa ciki. Suhailat na bin bayan su. A Kaduna Salma ta ji sauƙi sosai bisa ga kyakkyawar kulawar da ta samu. Ta zama very silent, ba ta fiye magana ba. Duk ƙarshen mako 2 Daddy yake zuwa ya duba ta. Duk lokacin da ya je da kuka take barin sa ya tafi. Tana da na sani da nadamar abin da ta aikata. Tana jin ciwon bin shawarar Momi da ta yi. Kullum takan tuna da yaron ta Yasir ta kuka mai isar ta. Gashi ta gama zubar da ƙwan haihuwarta a waje saboda bin zuga ƙawaye da son zuciya irin nata. Momi ko kullum cikin nadamar abin da ta aikata take. Daddy ya samo mai kula da ita, sannan duk ƙarshen wata yana haɗa ta da direba ya kai ta asibiti. Daddy ya je Maiduguri ya sanarwa su Baffa Tijjani duk abin da ya faru. Sun kuma duƙufa da roƙon Allah ya bayyana Safwan. Ya cika su da 19 ta arziki sannan ya dawo Kaduna. Ummu Sailab ta samu wata Islamiyya ta matan aure ta shiga. Da safe ta suya ƙosai, da ƙarfe 10 na safe ta shirya ta tafi makaranta. Sai 15 rana take dawowa. Ta duƙufa wajen neman yafiyar Allah da kuma addu'a Allah ya bayyana mata Suhailat. Cikin dare Abba ya kira Ammi, ta farka cikin magagin barci ta amsa wayar ta kara a kunne suka gaisa. Sannan ta ce, "Abban Bilal, lafiya kwana 2 ba ma samun ka a waya?" "Lafiya lau Hajiya ta, kawai matsalar network ne. Dan ni ma ina ta neman ku ban samu ba. Ya yaran, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya?" "Lafiya lau alhamdulillahi. Ya Amiru sarkin rigima?" "Yanzu ya rage tunda ya samu sabuwar anti. Ki ce ya daina kula Zara. Har yanzu kwata-kwata ba sa shiri." "Ikon Allah. To ya ɗan uwan nata mai ƙafa?" "Ai ko ya samu sauƙi, amma ina ganin ka dawo za ka haɗa mishi magani don na kula akwai sammu a cikin lamarin." "Ayya, Allah ya bashi lafiya, insha Allahu jibi zan dawo ƙasata, da fatan za ki shirya wa ganina."
Kai masha Allah, alhamdulillah. Allah ya kai mu jibin ya kuma dawo da kai lafiya. Ami ta ce cike da murna wanda ya bayyana kan fuskarta. Amin Hajiya, ki koma barci don na san yanzu kuna cikin tsakiyar dare. Ai kuwa, amma tunda na tashi barci ai ya ƙare, bari na gabatar da sallar nafila. Masha Allah, hakan yana da kyau. Kina rage bacci kina roƙon Allah sai ki samu dacewa duniya da lahira. Ki daure ki nuna wa yaran nan yin sallar nafila dan tana da matuƙar fa'ida. Insha Allah zan ci gaba da ƙoƙarin gaya musu. Nan suka yi sallamar ta ajiye waya. Suhailat da safe ta shiga kicin ta shirya musu abincin kari. Ami ta same ta. Ta ce, "Oh Suhailat, ba kya gajiya da aiki. Daga tashin ki a bacci kin fara kwaramniya a kicin." Suhailat ta yi murmushi ta gaishe ta, ta amsa da murmushi a fuskarta, sannan ta kama mata aikin da suka yi don su yi saurin gamawa. Misalin ƙarfe 9 duk suka gama suka fito falo don su karya. Da yake yau ta kama Asabar. Suna karyawa Bilal yana kallon Suhailat, ita kuma ta ƙi kallon sa, Safwan kuma yana kallon sa. Bayan sun kammala suka dawo falo suka zauna. Ammi ta ce, "Zara da Suhailat, ku shirya za mu kasuwa don siyayya. Bilal, kai za ka kai mu." Duk suka amsa da to. Ta ci gaba da cewa, "Albishirinku. To gobe Allah ya kai mu abbanku zai dawo, shi yasa za mu shirya mishi 'yar liyafa. Ku tashi mu je mu gyara sayin sa, zuwa anjima mu je kasuwa." Amir ya miƙe ya fara tsalle. Zara ta shiga washe baki tana murna. Bilal ma haka. Safwan da Suhailat suka yarda Allah ya dawo da shi lafiya. Duk suka amsa da amin. Bayan sun kammala gyaran sashin sa suka fito don zuwa kasuwa. Ami da Zara suna hira. Bilal yana taya su. Ita ko Suhailat ta yi shiru tana tunanin rayuwarta. Tana son ganin ummanta, ta san zuwa yanzu ta yi nadama. Tana cikin tsantsakewarta, tana son ta ji ta a kusa da ita. Washe gari bayan sun gabatar da sallah asuba suka fito dukansu zuwa kicin. Ami ta raba musu aiki kowanne da nashi ta yadda za su yi saurin gamawa. Suhailat za ta girka tuwon semo, miyar agushi da farfesun kayan ciki. Zara kuma fried rice za ta yi sai farfesun kifin ruwa. Ita kuma Ammi za ta yi samosa da cupcake. Mai aikin tana taya ta. Aiki suke a natse, zuwa wani lokacin gidan ya buɗe da ƙamshi. Cikin awa guda da mintuna suka kammala. Suhailat ta haɗa lemu na kankana haɗe da abarba. Ita kuma Zara ta haɗa juice ɗin kwakwa da madara. Yau gidan Ammi ya zama tamkar ana hidimar sallah. Ammi ta shiga ta alfarma. Lace ta sanya kofi kalau mai manyan duwatsu fari, ɗinkin riga da zani. Ya karɓi jikinta sosai. Bilal kuwa ya sha shadda ash colour tare da hula baƙa da takalmi, sai ƙamshi yake zubawa. Safwan kuwa ya sanya brown ɗin shadda, shi ma ya yi kyau. Sai dai shi tunda ya shirya yana ɗaki bai fito ba. Zara kuwa shadda ta sanya purple, ta sha aiki, ta yi ɗauri kamar gwaggwaro tare da kwalliya, ta kuma sanya turare mai daɗin ƙamshi kamar wata amarya. Ita ko Suhailat riga da siket ta sanya na atamfa. Ta kama jikinta, ta yi kyau sosai. Mai kawai ta shafa ta bi lafiyar gado don huta gajiya. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Amir kuwa Ami ta shirya cikin ƙananan kaya, riga da wando, ya yi kyau sosai. Duk suna falo banda Safwan da Suhailat. Bilal da cewa Amir ya je ya kira Suhailat su tafi airport ɗauko Abba. Dan jirgin su ya kusa sauka. Amir ya ruga ya tafi ya same tana bacci. Bai tashe ta ba ya dawo falo ya sanar da cewa bacci take yi. Ami ta ce, "Ku tafi kawai ku bar ta ta huta don ta yi aiki ta gaji sosai." Zahra ta yi farin ciki da jin hakan saboda ba ta so dama su tafi da Suhailat ɗin. Haka suka wuce suka bar Ami a falo ita kaɗai. Safwan ma bacci ya ɗauke shi, bai san da tafiyarsu ba. Da zuwa sai airport bai fi minti 15 ba jirgin su Abba ya sauka. Minti 10 sai ga Abba ya doso su cike da yalwar murmushi a fuskarsa. Amir ya isa da gudu ya rungume shi yana murna. Abba ya kama shi yana dariya. "Babban mutum, kai ne haka ka girma?" Amir ya gyaɗa masa kai. Haka suka ƙarasa gun mota. Wasu ma'aikatan gurin suka kawo wa Abba jakankunansa suka wuce. Bilal ya sanya kayan a mota suka shiga mota. Zara tana tare da Bilal a gaba. Abba kuma yana tare da Amir a baya. Duk suka gaishe da Abba ya amsa yana tambayar ya same su lafiya. Suka amsa da lafiya ƙalau. Sannan hira ta ɓarke tsakanin sai zuba Zara sai zuba take kamar tsohuwar bishiya. Bayan sun isa gida, Abba ya shiga ya kira mai gadi ya ɗauko mai jakankunansa.
Su Zara ma suka ɗauki wanda za su iya. Shigowar motar su shine sanadin tashin Suhailat da Safwan. Suhailat ta duro daga gado cike da murna, ta shiga toilet ta wanke fuska. Sannan ta nufo hanyar falo. Ami tana ganin su ta miƙe cike da fara'a a fuskarta. Barka da isowa, yallaɓai. Yawwa mata ƙwarai, fatan na same ku lafiya. Alhamdulillah, duk muna lafiya. Kai Amir, sauko mana, ka wani maƙale masa kuma ya kwaso gajiya. Rabu da shi Hajiya, ai ya jima rabon da ya ganni. Amir da ƙara lafewa jikin Abu yana ɗage kafaɗa. Ami ta harare shi. Ai ka maƙe kafaɗa kana wani kallo na da guraguran idonka. Ba komai, ake ya biyo, cewar Abu yana yar dariya. Sai dai suka kwashe da dariya, wanda Suhailat tuntuni ta sandare a bakin ƙofar ɗakin su tana makyarkyata sakamakon jin amon muryar da ba za ta taɓa mancewa ba. Nan take ta shiga firgici, ta fita hayyacinta da gudu ta koma da baya da baya ta faɗa gado sumammiya. Abba ya wuce ɗakinsa don ya kimtsa, Ammi ta mara mishi baya. Safwan ya kimtsa ya fito ya samu su Bilal suka gaisa, sannan suka ci gaba da hira. Minti 20 su Abba suka ɗauka suka fito falon. Safwan ya gaishe shi, ya amsa fuska suke yana yi mishi a jiki. Suka wuce dining suka zauna, gaba ɗaya Suhaila ce kawai ba ta gurin. Bilal ya ce Amira jiya ta so ta. Ku ƙyale ta ta sha, ku ƙyale ta ta sha aiki, an jima in ta farka sai ta zo ta ci abincin. Haka Zara ta saving ɗin su, zuciyar ta fari ƙal. Ba Suhaila da gurin don ta san kila tana nan Ammi za ta ce ita za ta yi zuba musu. Bayan sun kammala cin abincin wanda ya ɗauke su kimanin minti 30, sannan duk suka miƙe, Abba ya wuce ɓangarensa don ya huta. Ammi ta bi bayansa, su Safwan kuwa falo suka koma suka ci gaba da kallo. Mai aikinsu ta kwashe kayan ta kai dining ta kai da ke dining ɗin. Zara ta taya ta, bayan sun gyara gurin ta wuce ɗaki don ta kwanta. Tana shiga ta ga Suhailat rigingine, bata lura da idonta da ke gaba ba. Ta bangaje ƙafarta ta wuce tana jan tsaki. Jin shiru bata kula ta ba, sai ta jiyo don ta tabbatar a farke take ko baccin take a haka. Sai ta ga idanunta a kafe. Ta datse harshenta da haƙora. A razana Zara ta fita da gudu tana kiran Bilal. Yaya Bilal, Suhailat. Haka take ta ambata cikin tashin hankali. Bilal bai tsaya tambayar ba, ba a siya ruga a guje. Ta mara mishi baya. Safwan ya hau keken sa ya bi bayan su. Bilal yana isa ya ɗago ta yana salati. Zara, yi sauri ki kawo min ruwa, suma tai. Toilet ta faɗa ta ɗebo ruwa a ƙaramin botiki. Aka watsa mata. Sai da ya haka Bilal kusan sau uku sannan ta sauke ajiyar zuciya. Safwan yana gefen ta ya kama hannunta yana tofa mata addu'a. Duk tana sauke numfashi ya kirawo sunanta saitin kunnenta, a hankali ta buɗe ido ta shiga kallon su. Tana haɗa ido da Safwan sai ta ƙwace jikinta daga riƙon da Bilal ya mata, ta faɗa jikin Safwan tare da sauke kuka mai tsuma zuciya. Ta ƙanƙame shi kamar za ta koma jikinsa. Safwan ya shiga bubbuga mata baya yana ci gaba da tofa mata addu'a. Hakan bai yi wa Bilal daɗi ba, don take kishi ya rufe shi ya shiga kiran sunanta. Bilal ne ya ce, Suhailat, ki tashi faɗa mana abin da ya firgita ki har kika suma. Da ka bar ta ta samu nutsuwa tukunna, cewar Safwan. Ok, Bilal ya iya ambata ya fice daga ɗakin, ransa ya yi mishi suya. Zara ma rufa mishi baya tana jin ba daɗi a ranta. Hakan nan ta ji tausayin Suhailat ya ɗarsa a ranta. A hankali Suhailat ta dawo cikin hayyacinta, ta zame jikinta ta koma bisa gado ta kwanta ta yi lamo. Sai ajiyar zuciya take saki. A hankali Safwan ya ji tana sauke numfashi alamun ta yi bacci. Lokacin ne ya fito daga ɗakin ya samu Zara ita kaɗai ce a falon. Ɗakinsa ya wuce ya je ya kwanta shi ma. Sai bayan sallah azahar Ammi ta fito daga sashen Abba. Ta nufo ɗakin Suhaila don ta ji ko ta tashi ta karya. Tana shiga ta yi shekar kukanta, da sauri ta ƙarasa. Suhaila, lafiya? Me ya faru kike kuka? Zara, ko kin yi mata wani abun ne? Ba ruwa na Ammi, ni ma tuntuni nake cewa ta yi shiru ta ƙi, kuma ɗazun suma ta yi. Subhanallahi, suma? Yi wallahi Ammi. Nan Zara ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata. Shine ba za ku zo ku faɗa min ba, amma gaskiya kun yi wauta. Suhailat, me ke damun ki? Suhailat ta ɗago idanuwanta da suka yi ƙanana sun koɗe kamar koɗaɗɗen zani. Ta girgiza Ammi kai alamar ba komai. Ba za ki yi min magana ba? Shiru ba amsa. Daga can falo Abba ya fito ya ƙwala Ammi kira. A gigice Suhailat ta zabura ta ƙanƙame jikinta tare da tusa kanta cikin fulo. Ta saki marayan kuka. Lamarin ya yi matuƙar ƙara ɗaga musu hankali.
Zara da alama akwai abin da ya firgita ta.
Har ta suma ina ganin da shafin jinni, bari na je na faɗa a banku. To Ammi. Ammi ta fice ta samu Abu yana gyara mazaunin hularsa. Ni zan je gidan Malam Nasir, sai yamma zan dawo insha Allah. To a da lafiya, amma na so da kafin ka fita ka yi rubutu a bawa baƙuwar mu. Ɗazun ashe su ma tai ba su gaya min ba, da alama tana cikin firgici. Subhanallah asha, to Allah ya bata lafiya. Miƙo min kofi da ruwa ne mata tofi kafin an jima in na dawo sai na yi mata rubutu. To Ami ta ce ta wuce kicin ta ɗebo ruwa a kofi ta dawo ta bashi. Ya samu kujera ya zauna ya tofa mata addu'o'i. A bata ta sha sannan ta shafa sauran a jikinta. Allah ya bata lafiya. Bari na je. To a gaida su malam ɗin, a da lafiya. Allah ya sa. Amin ta ce sannan ta koma ɗakin Sale ta bata rubutu. Ba gardama ta sha, sannan Ami ta cire mata riga ta shafa mata. Sannan ta kama ta suka shiga banɗaki ta sa ta yi alwala ta fito ta yi sallah azahar. Har zuwa dare Salar bata warware ba, ta maƙale a ɗaki ta ƙi fitowa falo. Komai sai dai a kai mata ɗaki, ta abinci a gado take ci tare da matsawa Ami. Safwan duk ya damu, haka ma Bilal. Hatta Zara lamarin ya dame ta. Amir kuwa yana zaune a gefen Sale duk ya takure, da alama lamarin ya taɓa shi. Ganin ƙawarsa ba ta magana. Sun yi mitar duniya akan ta gaya musu abin da ke damunta taƙi. Wanda dukansu babu wanda ya kula da cewar da zarar ta ji murya Abba take razana. Har ɗakin Abba ya shigo ya duba ta. Da ta ji muryarsa sai ta kudindine cikin bargo tana ta zubar da hawaye kamar ruwan maliya, ta ƙi yin magana da kowa. Abba ya gama addu'ar da zai mata ya ba wa Ammi rubutun ya fice wasu abinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa.